Wannan barala take ce, assalamu alaikum, Allah ya saka muku da alkhairi. Malam, tambaya ta ita ce, akwai wasu humra da turare, irin turarukan nan, turaren wuta da ake saidawa. Ita humra in an shafa wai tana sa miji ya zama sai abin da matar tasa ta ce shi zai yi. Shi kuma turaren wutar in an turara shi a jikin mijin, ko yana saɓon Allah zai daina, da sauran irin waɗannan dai. To meye hukuncin amfani da irin wannan turare?
A wani ai sihiri ne, inda abu ne wanda yake za a ce wai a turare ne wanda zai yi tasiri akan yadda mutum yake tasarrufi, za a yi zai tasiri akan abin da mutum yake, wannan ai sihiri ne. Bai halatta ba. Kuma yawanci irin wannan watakila wajen haɗa turaren ne ake karanta sunayen waɗansu aljanu, ko ake waɗansu haɗe-haɗe wanda aljanu suka faɗa, waɗanda suke shaidanu da za su sa abota musu ba Allah ba. Bai halatta a yi wannan ba. Shi turare an yi shi ne don ƙanshi, in ƙanshinsa ne, in an yi shi dan ƙanshi, an yi shi dan ƙanshi. Idan mace ta sa shi dan ƙanshi babu laifi, amma in ta yi amfani da turare don ta mallaki mijinta ko don ta juya shi yadda take so, to wannan ta nemi ta bi hanyar sihiri kuma ta bi hanyar halaka. Saboda haka a guji wannan hanyar.
Allah ya saka alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.